Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah, yau za mu ci gaba da karatu a darasi na huɗu bisa bayani da muke akan alaƙar taurari da rayuwar ɗan adam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau muna cikin bayani ko kuma za mu yi bayani akan tauraro na biyu, wanda shi ne tauraron Mushtari, wanda yana daga cikin kawakibul sayyara, kuma tauraro ne wanda yake daga cikin kaukabai waɗanda malamai ma'abota tafsiri suka faɗa cewar akwai aljawarul kunnas. Aljawarul kunnas guda biyar ne, daga ciki akwai tauraron Mushtari. Alhamdulillah. Tauraron Mushtari tauraro ne wanda yake fari, yana sama ta shida. Tauraro ne wanda yake sa'idi, ma'ana wanda yake mai kyau. Yana shiga cikin burjai a cikin shekara 12. Yana zama a kowanne burji shekara ɗaya. Alhamdulillah. Akwai hukunci guda biyar a kan tauraron Mushtari, wadda alaƙa ce tsakanin ƙamar da shi kaukabi na Mushtari. Idan ƙamar ya zama ya yi duba, ya kalli tauraron Mushtari kallo a daga cikin muƙabala ko muƙarana ko taslisi ko tasdisi ko tarbi'i, akwai hikimomi da Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya kimsa ga wanda ya fahimci wannan ilimi ko kuma wannan fanni, ko ya fahimci wannan alaƙa ko munazara da take tsakanin ƙamar da Mushtari, don ya zama ya aiwatar da al'amura na ci gaban rayuwarsa da kuma kaucewa duka abin da zai zama sababi na faɗawarsa cikin karyewar tattalin arziki da kuma samun ko rashin samun duka abin da yake da buƙata ko buri. A duk lokacin da ka ga tauraron ƙamar ya yi muƙarana da tauraron Mushtari, muƙarana mun yi bayaninta a baya, shi ne ya zama da ƙamar da Mushtari suna cikin burji guda ɗaya. Hukuncin shi ne duk abin da ake so a nema na samun ɗaukaka a lokacin ake nemansa. Idan kuma farin ciki ake nema a rayuwa wanda yake mai zarcewa har ƙarshen rayuwa, to a fara gabatar da wannan abun a lokacin da aka ce ana cikin sa'an Mushtari. Idan za a yi naɗin sarauta, misali sarauta irin wacce take kamar ta gargajiya wacce take ɗaukar dogon zango, a yi ta a cikin sa'an Mushtari. Idan kuma za a yi zaɓe ko kuma za a yi naɗi na shugabanci na siyasa ko wata ma'aikata ko wasu al'umma da ake so a samu zaman lafiya, ƙaruwar arziki da natsuwa, to a yi a cikin sa'an Mushtari. Idan aka yi haka za a samu adalci, za a samu arziki a cikin wannan gari ko wannan ƙasa ko kuma al'umma da suka naɗa shugabansu a lokacin da ya zama ana cikin sa'an Mushtari. Idan aka naɗa sarauta a cikin sa'an Mushtari, takan samu tsawon lokaci a cikin wannan gidan ko wannan ahalin. A mafi ƙaranci takan samu shekara 70 ba ta fita daga cikin wannan dangin ko kuma wannan zuri'a da suka karɓi wannan mulki ko shugabanci ba. Ma'ana ana samun daula wacce take tsayayyiya, miƙaƙƙiya. A cikin sa'an Mushtari ana gabatar da ayyuka na neman soyayya, ana ƙulla harkoki na tafiye-tafiye da saka hannun jari. A cikin sa'an Mushtari ake tsara harkoki da al'amuran da kamfanunuwa za su samu ɗaukaka, za su samu riba, kuma ba za su samu asara ko karyewar tattalin arziki ba. A cikin sa'ar Mushtari ana gabatar da ayyuka na addu'o'i domin samun zaman lafiyar al'umma da samun neman shiriya ga al'ummar da ya zama sun samu kansu a cikin damuwa. To duka wannan yana faruwa ne a lokacin da aka samu muƙarana a tsakanin tauraron Ƙamar da Mushtari. A daidai wannan lokaci ake gabatar da wannan ayyuka. Hukunci na biyu shine taslisi. Idan Ƙamar yana taslisi da Mushtari, alaƙar ta kasance mai kyau, abin so, abin lura, abin tsayawa a nemi duka wani al'amari na alhairi. Duk wani aiki na alhairi da kake so ka gabatar da shi a kanka da ƙasarka da al'ummarka da haɗin kan al'umma tsakanin talakawa da masu mulki da samun ɗaukakar kasuwanci, duka ana yin wannan ayyuka a cikin lokacin da aka samu taslisi tsakanin tauraron Ƙamar da kuma Mushtari. Taslisi, kamar yadda muka yi bayani, shine a samu tsiran taurari guda biyar. Misali, taurari guda biyar, ina nufin burjai guda biyar. Burjan nan guda 12 ne, kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani, aya ta yi bayani akan menene burji. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Albarkar Ubangiji ta yawaita da ya sanya burjai a sama. A cikin burjan ya sanya rana wacce take mai ƙyalli, ya sanya wata wanda yake mai haske a ciki. To wannan ina nuna maka cewa kai tsaye akwai burjai. Malamai masana ilimi masu bincike da nazari da kai kawo a cikin al'amura na Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala sun gabatarwa da al'umma sunayen waɗannan burjai, alamominsu da kuma yadda ake bi a fahimce su a kuma yi amfani da su domin ci gaban duka al'amura. Misali, idan ka samu tauraron Mushtari a cikin burji na Himlu, to sai ka lissafa burjai guda biyar: Himlu, Sauru, Jauza'a, Surɗanu, Usudu. In ka samu Ƙamar a cikin Usudu, to an samu taslisi. Ko ka samu Ƙamar ko shi Mushtarin a cikin Usudu, sai ka lissafa zuwa burjai guda biyar: Usudu, Sumbula, Mizanu, Aƙarabu, Ƙausu. Idan ɗaya ina cikin Usudu, ɗaya ina cikin Ƙausu, an samu taslisi, ma'ana 1 bisa 3 kenan. Ko kuma ka ce Ƙausu, Jadayu, Dalu, Hutu, Himlu, kaga ka sake lissafa biyar. To tsakanin Ƙausu zuwa Himlu, in aka sake samun tauraron kamar Ƙamar yana cikin Ƙausu, Mushtari yana cikin Himlu, to shi ma an samu taslisi. To in ka ga wata da Mushtari an samu wannan alaƙar, to akwai hikima daga Allah Subhanahu wa Ta'ala da za ka tsaya ka amfani wannan al'amari da zai taimake ka a rayuwa. To don haka wannan ina nuna mana cewar akwai alaƙa tsakanin taurari da kuma rayuwar ɗan adam. Hukunci na uku shine hukuncin tarbi'i. Idan Ƙamar yana tarbi'i da Mushtari, hukuncin ya kasance mai kyau ne, alhamdulillahi, a cikin dukkan al'amura na alhairi da aka sa a gaba, kamar kasuwanci, kamar tafiye-tafiye, kamar ɗaura aure, kamar noma, kamar neman mulki. Wanda yake so zai shiga harkar neman mulki, ya fara ko ya cike takardun ko ya bayyanar da kansa a matsayin mai son ya nemi mulkin a lokacin da aka samu tarbi'i tsakanin tauraron Ƙamar da kuma Mushtari. Da kuma samun ɗaukaka, ɗaukaka kake nema a ji ka, to ka gabatar da bayananka da duk abin da kake so a irin waɗannan lokuta da aka samu wannan alaƙa, da sauran duk ayyuka ko al'amura na alhairi, insha Allahu Rabbi, buƙatarka za ta biya. Hukunci na huɗu shine muƙabala. Idan aka samu muƙabala a tsakanin tauraron Ƙamar Da Mushtari. To wannan shi ma yana da kyau, abu ne mai kyan gaske. Muƙabala ya zamanto ɗaya ina cikin burji na farko, ɗaya ina cikin burji na bakwai, ko ma dai wanne burji ne ya zama a tsakaninsu tsiran burjai shida ne. To wannan a cikin duka lamura baki ɗaya, ka tsaya ka yi tsara, ka tafi neman duk abin da kake so. Ai ka buɗe baki ka ce Allah ina so ka bani kaza, ka bani kaza, zai baka. Idan kuma Allah ya hore maka sanin addu'o'in da ake amfani da su a sa'an Mushtari, sai ka karanta. Kowanne kaukabi akwai waɗansu sunayen Allah da Ubangiji yake amsa addu'a da su. To idan ka san su, sai ka yi amfani da su domin yin addu'a a cikin duka al'amura da ka saka a gaba na samun lafiya da kuma zaman lafiya a tare da kai. Hukunci na biyar shine tasdisi. Idan aka samu tasdisi a tsakanin ƙamar da Mushtari, wannan hukunci mai kyau ne ƙwarai da gaske. To bisa ga fahimta ilimin falaki, sai aka ce duka wani abu da kake neman samun dacewa a cikinsa, a cikin duk al'amarinka na ƙaruwa arziki, na samun nasara, da duk wani al'amari da zuciyarka ko ka raya ko ka tsara kake so ka cimma, ka jira tauraron Mushtari ya zama ya yi tasdisi da ƙamar. Ka yi addu'a, ka yi tsari, ka yi magana, ka bi, duka Allah zai baka, zai biya buƙatunka. Lokaci, sanin lokaci da amfani da lokaci yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'amuran rayuwa. Idan muka kalli muhimmancin lokaci, Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, wal asr innal insana lafi khusr. Kaga Ubangiji yana rantsuwa da lokaci, saboda lokaci shi albarka ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda in ya wuce ba zai dawo ba. Babu abu mai tsada sama da lokaci. To idan ka san lokacin da ya kamata ka yi abu, idan ka yi za ka samu. Idan ka san lokacin da ya kamata ka kauce, idan ka kauce, wannan zai zama sababi ne ba za ka faɗa cikin matsala ba. Kamar yadda Ubangiji yake cewa ya sanya taurari litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahr, don ku bi ta kan sanin lokacinsu da sairinsu, ku samu shiriya, ku samu dacewa da wasu hanyoyi da za ku bi, da wasu al'amura da za ku yi domin ku samu duka nasarori, ku je duka inda za ku je. A cikin Alƙur'ani Ubangiji yake cewa wa alamatin wa bil najmi hum yahtadun. Allah ya sanya alamomi da misalai a cikin al'amura, ya kuma sanya ta kan sairin taurari, idan kuka bi za ku samu duka abin da kuke nufin za ku riska. To yau wannan ya zama ruwan dare. A cikin ɗakinka ga tauraron ɗan adam, satellite. Duk suna kwaikwayo ne daga irin waɗannan hikimomi waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kimsa su a cikin Alƙur'ani. Yau da wayar hannunka za ka iya ganin komai, za ka iya sanin komai da kake so ka sani, za ka iya sanin hanyar da kake so ka bi ka je garin da kake so, ka san location ɗin da kake a daidai lokacin. To wannan duk alama ce ta mu'ujiza ta Alƙur'ani. Kuma duka wannan ilimin falaki shine ilimin da ya fitar da waɗannan al'amura filla-filla domin amfanar al'umma. A ƙarshe, abin da nake so na sanar da al'umma, ilimin falaki ba ilimi ne da ake amfani da shi wajen tsibbace-tsibbace waɗanda suke marasa kyau ba, wajen sihirce-sihirce waɗanda suke marasa asali ba. Ilimi ne da ake amfani da shi wajen ɗora al'umma akan gwadabe ko tarbiyyar da za ta zama mafi alhairi a tare da su. Ilimi ne da ake amfani da shi wajen haskawa al'umma haske da kuma duhu, su kauce wa faɗawa cikin duhu, su tafi a cikin tsari na haske domin nasara. Daga Ma'ul Ainain, Zubairu Kasim Al.